Sha'aninsa na duniya, sai mutuwa ta zo ta riske sa shina aikata aikin na irin na 'yan wuta. Dama ita mutuwa kowane lokaci ta ga dama, kowane lokaci in dai lokacin ka yi za ta riske ka wa. Inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghaytha wal khabith wa ma tadri nafsun madha taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna Allah alimun khabir. Kowane lokaci ba za ka ce a'a kai yaro kake kana matashi mutuwa ba za ta riske ka ba. Da dai lokacin nan naka yayi wanda da can sama an ka rubuta wani dan dan kaza dan wani lokaci kaza an ka samai, to da lokacin na yayi za ta riske ka. Kenan kowane lokaci kake kai kaffa kaffa da aikata aiki irin na Yahudu da Nasara. Kamar faɗa dama Allah maɗaukakin sarki yayi muna kashedi a cikin suratul Ma'ida: ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu al-yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allah maɗaukakin sarki yayi muna kashedi a cikin suratul Ma'ida yake cewa ya ku wa'inda kuka imani, kada ku riƙi Yahudu da Nasara masoya, ba'dhum awliya'u ba'd, domin sashen su masoyan sashi ne. Wa man yatawallahu minkum, duk wanda ya jibinci lamarin su daga cikin su wanda addinin musulunci namu bai yarda da shi ba kai yi shi, wa man yatawallahu minkum fa innahu minhum, to lalle duk wanda ya haka yana da cikin su. Inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin, saboda Allah madaukakin sarki baya shirye da mutane azzalimai. Kenan wannan hadisin yana nuna mana cewa wani farkon rayuwarsa za ku gansa yana aikata aiki irin na aljanna wanda kuna yi masa zaton cewa a wanga yin Allah so aljanna zai shiga, amma ba daga nan take ba, hatta ma ya kunu bainahu wa bainaha illa zira'un, har sai ya kasance babu wani abu a tsakaninsa da ya shiga aljanna ba ce sai zira'i guda, amma ba daga nan take ba. Fa yasbiqu alaihi alkitab, sai littafinsa ya rinjaye sa, fa ya'mal bi amali ahli an-nar. Dab da ƙarshe rayuwarsa daman shi bai sani ba lokacin mutuwarsa, kowa nan babu wanda zai iya ga lokaci kaza zai mutuwa ko kuma ga garin da zai mutuwa. Dab da ƙarshe rayuwarsa daman shi bai sani ba. Fa yasbiqu alaihi alkitab, sai littafin sa ya rinjaye sa, sai ya je ya aikata wani aiki irin na alfahasha wanda addinin musulunci bai yarda da shi ba, sai ya mutu a cikin wannan lokaci kuma zai shiga wuta. Farko ya kasance yana aikata aiki na irin na aljanna, dab da ƙarshe rayuwarsa daman shi bai san lokacin da zai mutuwa ba, sai ya je ya aikata irin aiki na 'yan wuta, kuma za a tashe shi cikin wannan aiki kuma wuta zai shiga. Allah ya kiyaye.